A'a, mai gida, kuɗin cefanen fa.
Ya kuɗin cefa ne? Ba ni da ko sisi, tashi ne ba ni da ko sisi aljuna. Wai ke da Allah irin iya hikimar nan taku ta mata me yasa ba ki sanyi? Ki hikimar nan taku ta mata ki ɗora abinci tun kafin in dawo ma.
Kamar ya baka da shi kuɗin cefane, in tambayar kuɗin cefane ka ce min baka da shi, to ba inda zaka je sai ka bani.
To rufe ni da duka uwata. Ki rufe ni da duka in ji barki a wuyana.
Lallai ma mai gida. To ai ni bani da shi, ni dai kawai ka bani kuɗin cefane in zaka bani.
Kin ga aljanna ki nan a tafin kafa ne, ni haka take ta. Ke if you ina magana kina faɗan magana, billahi lazi wa ramanu I will go house gidan mahaifinki. Ki hikimar nan taku ta mata ki ɗora abinci tun kafin da in kuma kika ki, wallahi bakin ki kanin kafaki in kika ce haka nake miki ko wallahi daka ke zan da daddare. Bakin ki kanin kafaki duk yanda zaki nemo abinci ki dafa tun kafin dawo.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Mai gida, kai da kace baka da kuɗi, ai na ka samo wannan?
Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka shafa kan maraya zaka samu lada. To wannan kuɗin kuɗin marayu ne, kuma idan ka ci kuɗin maraya wallahi sai ka jahannama. Duk kankantar maraya ka ba kuɗin shi kar ka sake ka ci. Wallahi idan ka ci kuɗin maraya ka tafi jahannama.
Lallai to shikenan, kar ka ba da.
Ni ma da wasa nake miki, in ga da kuɗin ko ba kuɗin zaki zauna da ni. Ai mu musulmi ne, masoya manzon Allah ne. Ba zan so in zalunce ki ba saboda bana so in haɗu da fushin Ubangiji. Ya haƙuri, ga 1000 na ɗan samu. Kin gane ai, amma ba a samu da Allah ya sa ƙashi.
Allah ya tsare, to a dawo lafiya.
Ke na ma ba za fita rana ake yi. Ke ina abinci na?
Wallahi mai gida, ka gani nan ni ma ban ci ba, ban yi abinci ba.
Baki ci abinci ba. Me yasa baki yi hikimar nan taku ta mata kin yi ɗora abinci ba?
Mai gida, me zan yi? Ba gari, ba komai, ba magi, ba komai. Ruwa ma in ban da na alwala ba mu da shi. Haba mai gida, baka ajiye komai ba. Ba itace, ba gari, ba komai.
Rike ta wurin wannan dama da kika zo ko?
Eh.
To ki tafi gidanku, na sake ki, na sauke miki.
Yanzu mai gida, duk zaman haƙuri da na yi da kai, da akwai da babu, ina zama da kai. Sabida muna koyi da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kina cewa manzon Allah ya ce, yanzu kin kashe min jikina. Tunda nace na sake ki, ai ban furta saki nawa na miki ba. Kuma ki ɗauka wannan abun wasa ne kamar na ɗan ja miki kunne ne. Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya kurkutun mu'mini ce, wajen natil kafiri kuma aljanna kafiri ce. To a matsayin ka na musulmi in ka baka samun kuɗi yau da gobe, Allah yana sanar da kai. Ya mata da niyya kiyama, kai haƙuri ka danna zuciyarka. Ba mata bar mana sai mu je mu sayar dan sama abinci ko?
To Allah ya ba mu sa'a.
Eh.
Allah ya ba da sa'a mai gida. A dawo lafiya.
Yawa, insha Allah gobe da sassafe zan dawo.
Allah ko? To Allah ya kawo ka lafiya.
Insha Allah. Yawa, madalla, bari in je ni ba.
Wannan wane ne?
Ɗan makota ne, wanki ya kawo mai gida.
A ni dan makota ne, wanki na kawo mata shine sai ta ce min in kai cikin ɗaki.
Kai ne yaron makota, ya kai bai san ka ba. Ya za katon yaro kamar wannan, ki ga yaro kamar doki ya san ɗaki.
Wallahi shekara ta 7.
Wannan yaron kamata ya ce tun a ƙofar gida zai tsaje, ma kamata ya shigo cikin gidan nan ba. Ba fa addinin musulunci ba haka yake ba fa.
Ba fa abin da na fa, kawai kayan wanki in kawo mata sai in je in ajiye mata.
Dan uwarka yana faɗa kana faɗa, zan ma gwara fa. Mata ta ce ba akan ta yin ɗaure ka ba. Ina kishin iyali na fa. Aka ci uwarka daren da ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ka zo nan. In wanki ne ka tsaya a can, in ka ƙara shigowa nan kuma to allura da tono garma.
A'a mai gida, kar ka yi kisan kai. Mai gida, kar ka yi kisan kai, inna lillahi.
Ke ma mu je ciki.
To.
Sai mu je mu ji daɗin mu mu more, mu je mu kama hotel.
Wato baby, a duniyan nan babu abin da zai hana na aure ki.
Bibi, bibi kenan. Ni ma kaman ka shiga zuciyata ka sani.
Da gaske?
Babu abin da zai hana na aure ka.
Sai Allah kuma sai ni. Ni.
Wannan waye shi kuma?
Ni babanta ne, ni kakanta ne, ni ɗanta ne, ni jikanta ne, ni taɓa kunnanta ne.
To sai me mu da muke da maganin ku? Sai me kuma mu da muke da maganin ku? Wallahi muna da maganin ku. Karɓi wannan.
Me wannan? 500 an gama kan wace ko gyaɗa ce ko kuli-kuli ce?
Maganin takaicin duniya ne wallahi. Ko nawa ne sai mu baka, bari mu ƙara maka.
In kun gama ki kulle ƙofa. Ki sa sakata sama ba.
To shikenan ba komai. Shikenan ya wuce. Sai mu je mu ji daɗin mu mu more, mu je mu kama hotel.
Dan tsaya. Za ku je hotel?
Cewa ne mu je, zan ɗan raka shi ne can waje.
Za mu ɗan je nan ne ba nisa za mu dawo.
Rike kuɗinka. Ok, za ku je ku ɗan kaɗa omo kenan. Sannan kuna cikin harka Allah ya turo mala'ika ya zare muku rai. To da wata fuska ku je ku kalli ubangijinku? Eh, mutuwa ba ta sallama. Yau ta zo, gobe ta zo, jibi ta zo. Ya kamata mu gane fa.
Mu masoya manzon Allah ne, ba makiya Annabi Muhammadu ba. To ya kamata abinda manzon Allah ya ce a yi mu shi, abinda manzon Allah ya ce ka a yi shi kan mu shi. Ko ba haka ba? Dan Allah ɗarin kalafawa da harkan nan. Rike kuɗinka. Ka riƙe kuɗinka ko in ya gasu. Sai kuma zaki ci batun ubanki. Sai ki wuce, sai ki wuce. Ko uku ne na miki. Sai ki wuce.
Haba baby, kwana biyu ka daina zuwa gurina. Tunda na ce ka kawo kuɗin anko.
Wallahi ba haka ba ne baby na. Kin san yanayin garin abubuwa sun yawa. Ba gashi ma na taho da abokina.
Ƙarya yake, ni ba abokin shi ba ne, ni ƙanin uwarsa ne. Kin ji ɗan banza kawai. Ƙarya yake yi. Kuma kwana biyu abin da ya sa da zuwa gurin ki budurwa yake.
Ya za ka yi?
A'a. Yanzu ma yunwa muke da shi ne sai mu zo gidanku za mu samu na banza.
To baby, bari in kawo maka abinci.
A'a a'a, bari, wallahi mun koshi.
Idan shi a ƙoshe yake, ni ba ƙoshe nake ba, na fakijin da abinci fa. Duk inda ake cin abinci ina gurin wallahi.
A'a a'a.
Kin ga. Me wannan?
Ka bari mana.
Ya an bari. Da yake zuba mana abincin. Me ya kake kalle ka ce wata bai kwarkwasa?
Su waye wayannan a cikin gidan nan?
Yaya, barka dai.
Wannan saurayina ne.
Saurayinki? Kai yanzu bawan Allah da wannan shigar kake zuwa gidan mutane zance?
To kai mutumin da kake wannan ihun da mai kuɗi bugaya, kai a ya shigar taka take?
Ka dalla yi min shiru dan karere. Da saurayin nake magana ba da kai ba.
Na rantsa da Allah in ba da yana da yunwa ko da na faɗa garkasa.
Bawan Allah, ka ji tsoron Allah ka daina wannan shigar da kake yi. Ka duba kanka, fi sabilillahi dan musulmi da kai, baka tsoron ka mutu a kai ka da wannan kan haka?
Ina ga wannan sai mun tayi mun auna tsayi da kai fa.
Shikenan.
Wallahi sai Allah sai in ji mai ciwo wallahi.
Ba komai.
An banza.
Kina ji ko da ke kika ja mu, amma ku jira ni in shiga in fito gani. Za ku gani.
Ina ga mahaukaci ne. Ka bari za mu dawo gobe. Tayi mu tafi. Ke ma in muka ƙara zuwa kika mana ga sai na wanka miki mari wallahi. Zo mu tafi.
Baby!
Bebulo.